Sha'awa kashi na biyar.
Kyakkyawar matashiyar budurwa ajin farko na ango. Ta fito daga katafaren gurin shopping ɗin nan da ke garin Kano, wato Shoprite. Ta haɗu iya haɗuwa. Sanye take da wasu matsatstsun riga da wando, transparent ne. Rigar iya ƙugunta, da alama ko brassiere ma babu a jikinta, saboda ana hango 'yan fulaninta, har kan 'yan fulaninta ana hango su. Wandon ma daga gani ɗan panty kawai ta sanƙala shi, ga ƙugu iya ƙugu malam. Saboda yadda ɗuwaiwai suke juyi tamkar an lafta mata naman sa'a ne. Ƙafarta da heel ɗin takalmi, kanta ba ɗankwali, ta bazo gashin kanta har gadon bayanta da ya sha gyara gwanin sha'awa. Sai tashin ƙamshi take tana taku ɗai-ɗai tana taunar cingam yana ba da ƙas-ƙas. Cikin tafiyarta mai ɗaukar hankali, duk wani mai kallo ko'ina a jikinta rawa kawai yake. Farar fata, hannunta ta sha jan lalle. Duk wani namiji mai lafiya idan ya ganta a haka sai jijiyarsa ta harbu. Ba za ka taɓa cewa Bahaushiya ba ce, za ka zaci cewa wata 'yar Indiya ce ta zo. Hakan ya sa duk inda ta wuce sai an kalle ta. 'Yar bariki kenan Zee, yarinya mai ji da duniya da kuɗi, ga kyau ga gayu ga kayan daɗi. Tauraruwarta tana haskawa a wannan zamanin. Direct wata haɗaɗɗiyar mota ta nufa, ta buɗe baya ta zuba 'yan kayan da ta yi shopping ɗinsu, sannan ta buɗe driver seat ta shiga ta yi wa motar key. Ta nufi gidanta cikin tuƙinta na ganganci, ta ware kiɗa a motar tana ta sharara gudu a kan titi tamkar ita kaɗai ce a hanya. Cikin ikon Allah ta isa gida lafiya. Horn ta danna, mai gadi ya taho da sauri ya buɗe mata gate ɗin yana mata sannu da zuwa. Cikin fara'a ta amsa masa. Madaidaicin gida ne amma ya bala'in haɗuwa, an kashe masa naira a gidan. A parking space ta yi parking ɗin motarta, sannan ta nufi cikin gidan bayan ta ɗau ledar da ta yi shopping. Key ta sa aka buɗe falon nata. Wow, masha Allah, falon ya haɗu iya haɗuwa. Jakarta ta cillar a kan kujera da wayarta, ta nufi kicin ta ajiye ledar hannunta. Bedroom ɗinta ta nufa inda ta san masoyinta yana ciki yana jiranta. Wani kyakkyawan matashi na gani yana tsaye a gaban madubi yana goge ruwa a jikinsa, da alama daga wanka ya fito. Tsayawa tai tana kallonsa cikin tsananin ƙauna, hannunta riƙe da ƙofar ɗakin bata saki ba. Jin ƙamshin turarenta ya sa shi juyowa da sauri. Take idanunsu suka harɗe guri guda ɗaya. Wata ajiyar zuciya ta sauke a fili saboda ganin masoyin nata. Da sauri ya ƙaraso gare ta yana buɗe hannunsa alamar ta zo gare sa tare da faɗin, "Oyoyo my baby, I miss you." Murmushi ta saki tare da ƙarasowa gurinsa cikin tafiyar tana girgizawa. Wani yawu ya haɗiye makut saboda 'yan fulaninta da suka soƙale masa ido. Faɗawa jikinsa ta yi tare da faɗin, "Miss you too dear." Rungume ta yi sama a jikinsa yana shashafa bayanta tare da faɗin, "Kin daɗe my baby kin bar ni nan, zarmaluna sai kewa take ta yi, kuma ga kewarki, so take kawai ta ji ta cikin ƙoraman daɗinki." Hannu take ta shafo zarmalun nan nasa tare da faɗin, "My sugar, ni ma ina ta siyaya, na yi missing ɗin zarmalunka mai daɗin gaske. Da kyar na ƙaraso gida, bari na ɗan watsa ruwa na fito, yanzun nan mu faɗa duniyar daɗi." 'Yan fulaninta ya shafa tare da faɗin, "Sai kin fito tawa." Shaf shaf ta yi wankan ta fito. Tana fitowa ta gan shi kwance ya yi flat a kan gado ba komai malam, yana riƙe da zarmalunsa yana ta jiran ta, ga ta nan dai sanɓale sanɓale. Komai bata tsaya shafawa ba, ta yarda towel ɗin jikinta, ta yarda towel ɗin jikinta, nufe, ta yarda towel ɗin jikinta ta nufe shi cikin tsananin buƙata da jaraba. Faɗawa kansa ta yi ta haɗe fuskokinsu guri guda ta fara sumbansa. Da sauri ya cafke ta ya fara zunkuɗa mata sumba ta ko'ina, ya fara sha mata minti, ya fara sha mata minti, ita ma gaba ɗaya ta ɗauke wuta. Hannunta ta cusa cikin sumar kansa ta fara yamutsa shi. A hankali ya fara shafo bayanta zuwa ƙugun nata. Hakan ya sa ta ƙara zafafa sumban da take mai. Daɗin abun da yake mata. Ɗaga ta shi ma ya miƙe ya fara sha mata ‘yan wuya.
Yana yin ƙasa da bakin har ya kai kan 'yan fulaninta. Sai ga sunan ya fara shan su a baki malam. Yadda ka san ya samu lollipop, haka ya ringa shan 'yan fulaninta. Daɗin hakan ta ji ya sa ta ƙara turo masa 'yan fulanin, tana sakin numfashi. Ash, wash, daɗi mai suga, ka sha mun, ka taɓa mun sosai, ina jin daɗin shi, wayyo. Ƙara yamutsa sumar kansa take yi. Bakinta ta kai daidai kunninsa, ta fara mai wasa da shi, tana jujjuyawa, tana sakar masa numfashi. Wani irin daɗi ne ya ziyarce shi. Hakan da take masa, hakan ya sa ya ƙara kaimi wajen shan 'yan fulaninta, har da ɗan ciccizawa yana ɗan shafo ta ko'ina, ɗan irin ɗan mammore ta hakan nan. Ƙasa yayi da bakin nan, daɗi kurɓin bakin nan, daɗi kurɓin cibiyarta ya taho yana wasa da shi. A gurin yana jujjuya sa, ya yi ƙasa da ɗayan hannayen yana sarrafo marar nata, kuma yana ci gaba da mala-mala mata cikakkun 'yan fulanin nan. Ƙara yin ƙasa yayi ya fara sha mata kurman daɗin nan, ruwan nan yake sha mata, ita kuwa sai ɓulɓulo da ruwan take yi. Wani irin daɗi ne mara misaltuwa ya ziyarce ta. Hakan ya sa ta fara sakin sumbatu. Ah my sugar, I love you with all my heart. Ah please my sugar, don Allah daɗi, ah shanye shi duka. Kana daɗi, kana da daɗi, wayyo, wayyo ƙorama na daɗi. Ah, nishi kawai ta sake da sumbatu. Sai dai tabbatar ta kai geji sannan ya fasar da kaya malam. Da ya fara ziyartar ƙoraman daɗin nan malam. Wayyo Allah, yarinyar nan ta fara ihu. Ah, wash, wayyo ma daɗi suka, daɗin ka sai kashe ni, ka shanye mun daɗin nan duka. Ah, sai gumi take ta zubawa. Wani irin daɗi take ji wanda ba zai misaltuwa ba. Shi kuwa ƙara sha mata busun nan yake. Yana shanye ruwan ƙoraman nan da take ɓulɓulowa, zaƙin ruwan da garɗinsa yake ji. Ya kai minti 10 yana shanyewa kamun nan ya ƙyale ta. Saukar da numfashi kawai take, wata jaraba nacinta yake. A hankali ta tashi ta haye malam. A hankali ta tashi ta haye kai malam. Daidai kan 'yan fulaninta ta kafa baki tana sha mai. Wani dogon numfashi ya saki saboda jin daɗin abin da take masa. Yana sarrafa gashin kanta tana sarrafa nashi. Ta ɗan sha mai 'yan fulani sannan ta sarrafo zunƙurerren zarmanin nashin da take saye sanɓala sanɓala. Sakin numfashi ya fara da sauri-sauri yana hitar da sautin "Ah baby, oh, wayyo." Just zaka joystick ɗin nasa, ɗauko zarmalon nasa ta yi a sakankanin suntuma suntuma 'yan fulaninta tana wasa da su, tana gogayya da shi. Wani lumshe ido take cikin jaraba. Mai da zarmalon nan baki ta yi malam, ta fara shanyewa malam, ta ringa sha, ta ringa sha, ta ringa sha, ta ringa sha. Da aka gama malam, yarinyar nan ta kamo wani irin zullo ya yi sabar daɗi tare da ƙara haikan mata da zarmalon nan malam. Ya fara sakin sumbatu, "Wayyo my baby, daɗi, wayyo ɗaki daɗi, kashe mu, wayyo ki shanye ni duka, ah, ah, wayyo daɗi, ah." Sai zillo yake ta yi sabar daɗi, sai da ya kawo a bakinta malam, ta shanye tas sannan ya sakar mata. Zarmalon nan kuwa ta ƙara huci sosai take so kawai kawai ta je ta cikin ƙoraman daɗi. Daga nan malam, Zee ba ta tsaya ko ina ba, sai da ta gama kiɗimar da shi, sai ta zillo da shi. Ta fara buga gwazo, patak, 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 patak. Sai daɗin ihu suke ta yi, "Wayyo baby na, ah, za ka kashe ni da daɗin ka."